Gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Asabar, wanda ya dace da 23 ga watan Sha'aban, daren Lahadi kenan, 24 ga watan Sha'aban din, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 26 kenan ko ga uku, shekara 2022 daidai. Tattaunawa da muke yi a wannan majalisi na mai albarka, Masjidu Abi Ubaida radiyallahu anhu, da ke nan anguwar Rilwanu Kwatas da ke nan cikin garin Bauchi, akan wasu ɗabi'u da suke dangantaka da Ramadana. Suna da dukkan makarimul akhlaq suna da alaka da Ramadana, amma wayannan ɗin dangantakarsu da alakarsu da Ramadana tana da ƙarfin gaske. To wannan ya sanya muka zaɓe su don mu tattauna, duba da cewa muna dab da fadawa cikin Ramadana. A shekarar jiya, cikin amincewan Allah Tabaraka wa Ta'ala da yaddansa, mun tattauna gwargwadon abin da Allah ya ga dama ya san mana alaƙa da dangantaka da ke tsakanin Ramadana da kuma sadar da zumunci. Yau abin da za mu tattauna a yau shine dangantakar Ramadana, alaƙa da ke tsakanin azumi da kuma hakkin makwabtaka, da hakkin makwabtaka. ‘Yan uwa, makwabci na da hakki babba akan makwabcinsa. Wannan makwabcin ko kowaye shi, musulmi ne shi, kafiri ne shi, fasiki ne shi, fajiri ne shi, nagartaccen mutum ne, koyaya, yana da hakki a kanka. To musamman kuma in aka shigo cikin watan Ramadana, hakkin ya fi girma, kuma in ka ɗauke ka ba da wannan hakkin, sakamakon da ke zuwa ninkin ba ninkin ne a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda idan makwabcinka a cikin watan Ramadana ya ce wayyo Allah game da kai, kuma da gaske ne, na rantse maka da Allah, laifin da ka samu a gurin Allah ninkin ba ninkin ne, ninkin ba ninkin ne. Makwabci ba kaman ma'abucin zumunta ba ne, abin nufi wa ko ƙani. Wannan haɗi ne daga Allah, zaɓi ne daga Allah, babu yadda ka iya. Babu dama don kana da wani wa ko ƙani, kai kana jin ba za ka kyauta masa ba, ka ce ka fasa, ba zai yiwu ba. Haka ne ko baka ba? Amma makwabcinka, kai ka zaɓi zama a anguwan, ka zaɓi zama dab da gidansa, in shi ne ya zo ya same ka a gurin ya zauna, ka ji ba za ka yi kyautata masa ba, tashi ka sai da gidanka ka koma wani gu ka zauna ba kusa da shi ba. Zaɓinka ne ka zauna a anguwan, zaɓinka ne ka sayi fuloti a anguwan, zaɓinka ne ka sayi gida a anguwan, zaɓinka ne ka zo ka yi haya a wannan anguwan a kusa da shi. In ka ji bai cancanci zama makwabcinka ba, tashi kai gaba. Amma as far as za ka zauna a jikinsa, gabar da yamma, kudu da arewa, lallai ne ka bashi hakkinsa, tilas ne ka bashi hakkinsa. Yana da hakki a kanka rubutacce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da nassin Alkur'ani mai girma, da nassin hadisan baban Alkasim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce sun je aikin haji da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kammala dawafi, ya yi sallah a bayan makamu Ibrahima, ya gangara gurin rijiyar Zamzam ya sha ruwa, daga nan ya haura zuwa gurin abun nan, zuwa Safa da Marwa. Ya ce ina bayansa can, sai na gan shi a Safa, a kan dutsen Safa, da shi da wani suna gefe guda sun ɗan zauna haka, sun haɗa kunne da baki, bakin wancan ɗin na kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin Annabi na kunnen wannan ɗin. Shi wancan ɗin, Jabir ɗan Abdullahi ce ban san shi ba, ban ma taɓa ganinsa ba. Ya ce amma na ga yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na kaɗa kai, yana gyaɗa kai.
Yana kaɗa kai har suka gama. Na zo na same su, na wuce su. Bayan sun kammale abin da suka kammale, an kammale umra, sai muka haɗu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na ce masa, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na hange ka da wani mutum kuna magana, kana kaɗa kai, ya ajiye bakinsa daidai kunnanka, ka ajiye bakinka daidai kunnansa, kuna magana ta sirri, magana ta kai da kai da kai da shi ne kawai ke son aji maganan. Shi yasa na tsallaka na tafi, ban tsaya ma na ji me za ku ce ba. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce, ka gan shi? Ce na gan shi. Ka gan shi? Ce na gan shi. Ya ce to Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo ne ya ta min wasiya, ya ta min wasiya, ya ta min wasiya. Cikin wasiyoyin da ya tsaya ya mun magana a kansu akwai maganar makwabcina. Ya ce a wannan ne ya tsaya ya yi ta dandazon wasiya, ya yi ta min wasiya, ya yi ta min wasiya, yana ya Rasulallahi ka kiya ka kula da hakkin makwabci, ya Rasulallahi kar makwabcinka yi kuka da kai, ya Rasulallahi ka kyautata makwabcinka, ya manzan Allah kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ya ce haka ya dinga mun magana akan makwabci ɗin nan, kai sai da na ji ma a raina kaman kafin ya kammale zai ce to ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga cikin waɗanda za su yi gadon ka in ka bar duniya akwai makwabci. Ina jiran saura kiris ya faɗa haka, amma ya gama wasiya bai gaya min wannan ba. To in darajar makwabci da girman makwabci ya kai matsayin da ya zamana ana tunanin saura kaɗan ya shigo cikin layin masu gado, amma Allah bai ga dama ba ne, amma saura kaɗan saboda wasiyoyin da aka dinga yi a kansa. Ka san makwabci hakkinsa ba ƙaramin hakki ba ne, ba ƙaramin hakki, ba ƙaramin hakki ba ne. Duk yadda kake jin ya ɓata maka rai, ya ma ba daidai ba, ba zai ɗaga wannan hakkin nasa a kanka ba. In ya tsaya a ƙofan gidanka, ka zo tsayawa ya ruruga maka zagi, wannan akwai wancan maganan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma wannan zagin da ya maka bai ɗaga hakkinsa a kanka ba. In ya ma ba daidai ba, kai ka masa daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Sai ya ce
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ta'ala ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ko kaɗan in ji Allah, da abin da ya dace da abin da bai dace ba, ba za su zama ɗaya ba, ba za su zama ɗaya ba. In an samu wani makwabci da ya munana, sai makwabcinsa ya rama masa da ya saka da kyakkyawa, kai kuma makwabcinka ya munana maka, sai ka saka da munanawa, da kai da wanda ya saka da kyakkyawa ɗin nan a gurin Allah wallahi ba ɗaya kuke ba. Allah ba ɗaya kuke ba, ba ɗaya kuke ba. Idan shi wannan makwabcinka ya munana maka, ka saka masa da rashin sanin ya kamata kamar yadda ya ma wani makwabcinsa ya masa ba daidai ba, ya duba ya ga makwabcin nan fa yanzu gobe da asubahi da shi da ƴaƴansa abin da za su yi safur yana da wahala, sai ya auno kwano 2 ko kwano 3 ko kwano 4 na shinkafa ko na masara ko na gero da kuɗin sayan kuɓiya da manja, ya ce wa 'ya'yan gashi wannan a je a yi safur gobe. Kai da ka ce maganin shege sai ɗan cinwa, ka masa wancan, da kai da wanda ya kyautata wa makwabcinsa bayan makwabcin ya munana, Allah ya ce wallahi ba ɗaya kuke ba, ba ɗaya kuke ba. Idfa billati hiya ahsan, idan an maka ba daidai ba, Ka mai da sakamako da abin da yafi kyau, inji Allah. Da abin da yafi kyau, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka matsa da mai da sakamako da abin da yafi kyau, aka ma ba daidai ba karama da abin da yake shine daidai, aka ma rashin arziki karama da arziki, aka jefe ka da dutse ka yi jifa da gumba, to Allah ce ƙarshe ko mutum ya ki ko ya so, idan ka jure ka yi haƙuri a haka ɗin, yana ma ba daidai ba kana sakawa da kyakkyawa, yana ma ba daidai ba kana sakawa da kyakkyawa. Allah ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, wanda akwai rigima tsakanin kai da shi zai wayi gari ka annahu waliyun hamim, ko ya ki ko ya so sai ka daki zuciyarsa, sai ya koma masoyinka, inji Allah. Sai ya koma masoyinka. Wa ma yulqaha, Allah ce ba mai samun wannan dacewa din ya daki abokin gabansa ya mai da shi yaransa yanzu yanzu nan, ka kalmashe shi ka dawo da shi gurinka ƙarfi da yaji ta hanyar kyauta, ka jure. Yau ka yi baka ga sakamako mai kyau ba, gobe ka sake baka sakamako mai kyau ba, ka yi haƙuri. Allah ce ba mai cimma buri ɗin ya kai ƙarshe ɗin ya samu daman yin aski ɗin yadda ya kamata, illa alladhina sabaru, sai wasu haƙuri, in ji Allah. Wa ma yulqaha, ba mai dacewa da wannan illa zu hazzin azim, sai ma abocin rabo mai girma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ma abocin rabo mai girma, in ji Allah. Ba kowa ke wannan ba. Shi yasa da saura kaɗan kai nasara, shedan zai zo ya nemi kawar da kai daga kan tsari din, ya je ka gefe guda saboda ka kai nasara. Saura kaɗan ku daidaita, saura kaɗan ya ma ji kunyan abin da ya ma a da ba ma ya sake ma wani ba, shedan sai ce ka kauce daga hanya. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Ba mai wannan sai wanda yake da rabo babba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun, idan shaitan ya nemi ya kawo maka fusga ya jaka lokacin da ya kamata kai wa makwabcinka abin da ya dace, shaitan ya fara ziga ka yana gaya maka ya ma abu kaza, ya ma abu kaza, ya ma abu kaza, ya ma abu kaza. Allah ce a lokacin fasta'id billahi, ka nemi kariyan Allah, ka yi sa isti'aza. Kada a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A kuma daidai wannan lokacin kana da abin da zaka yi a lokacin, tashi cikin gaggawa, kar ma ka jira, kar ma ka saurara, bare zuwa gobe ko jibi ya sake ainihin yi sauri kai abin da ya kamata a lokacin. To ka daki lokacin, a lokacin ka daki hancin matsiyaci, ka zubar jini a hancinsa. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitan nazgun fasta'id billahi innahu huwa samiul alim. Lalle shi Allah ta'ala mai ji ne, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai masani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni waye ko kuma kai waye da kake jin kafi ƙarfin ka haɗu da makwabcin da zai bata maka rai? Kai wane ne? Kajin gidanka in ka ajiye su za su baras maka, haka ne ko baka ba? Tumakan gidanka za su baras maka, awakan gidanka za su baras maka. In ma duk baka ajiye wa'annan ba, in dai ka ajiye to an jima kaɗan tsuntsayen sararin samaniya za su zo su zubar, iska za ta taso guguwa ta kwabas. Babu dama ka rayu a wannan sararin duniyan nan face sai an ɓata maka rai. Saboda haka ka yi haƙuri da maƙwabcinka, wannan haƙurin ibada ce, wannan haƙurin ibada ce. To manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa a hadisi ingantacce, wani ya tambaye shi, Abdullahi dan Salam, Abu Dharr Ghifari, Allah ya kara masa yadda, yake ce masa, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, makwabci na menene ya cancanta in masa? Yace ka kyautata masa, ka kasance masa dan uwa na jini, ka yi mu'amala da shi kaman kai wansa ne ko kai kaninsa ne na jini sosai. In ya nemi shawararka, ɗauki kanka ka ajiye a position ɗin da yake. Idan kai ake bawa kake neman shawara, wace irin shawara kake gani ya kamata a baka? Ka ba shi irin wannan shawarar, kar ka masa ingiza mai kan turuwa.
Yace ka tsaya wa ƴaƴansa a kansu kaman babansu a yayin da baya duniya. A yayin da yayi tafiya ya bar maka amanan ƴaƴansa, to ka tsaya a kansu, kar ka ci amanansu. Kar a wayi gari ya zama dan makwabcinka ya rasu, ka juya wa ƴaƴansa baya a lokacin da suke bukatan fatherly advice. Ai wani lokaci mahaifi akwai abubuwan da ba kuɗinsa ake nema ba, watakila bai da kuɗin ma da zai ɗauki nauyin abubuwa, amma shawararsa ake buƙata a lokacin. In kana da dukiyar da zaka ɗauki nauyinsu, ka ɗauki nauyinsu. Wannan in ka ƙi, ka yi watsi da amanar da Allah ta'ala ya ajiye a hannunka. Yana daga cikin amanonin, jumlolin amanonin za a tambaye ka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙarƙashin abin da Allah ta'ala ya faɗi a can cikin suratul Nisa'i. Allah ce, "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha."
الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
An tu'addul amanati.
أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعما يعظكم به. إن الله عزيز.
Inna Allah kana sami'an basira.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah ya ƙara maka albarka, malam. Allah ce, "Inna Allah, lalle Allah, ya'murukum, yana umurtanku, an tu'addul amanat, ku mai da dukkan jimlolin amanonin da aka baku, ku mai da su ila ahliha, zuwa ga masu amanonin," inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da babansu ya bar duniya, ya rasu ya bar duniya, cikin su babu dan shaye-shaye, cikin su babu dan wiwi, cikin su babu dan solution, cikin su babu kaza da kaza, makarantar su na tafiya yadda ya kamata, yadda ya kamata makarantar tafi. Sai ya bar duniya. Sai aka samu yaran sun koma 'yan bushe-bushe da 'yan shaye-shaye, sun koma 'yan ƙwaya, sun koma ba sa karatu. Yanzu babansu da ya bar duniya ɗin nan laifi ne ya yi ya bar duniya? Ku da kuke duniya ɗin nan, wani abu kai wa Allah ya bar muku, ya bar ku a duniya? Ko kuna tsammanin gun da ya je ku ba za ku ba? Za ku je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaifin ya tambaye ka, "Wane, ya aka yi ka ci amana na, ka bar ɗana ya lalace? Ya aka yi tsakanina da ɗana, tsakanina da ‘ya'yana, a nan aka zo hisabi na zama clean, ban da matsala da su, ban ci amana ba, ban kwabas ba. Ya aka yi Allah ke tuhumanka akan ‘ya'yana? Wane, ya aka yi kamar za su tafi wuta?" Kuma yanzu ni ina da ‘ya'ya guda 11, guda 12, 13, akwai wasu guda biyu da suke ƙasa na. Allah ta'ala ya kaddara duk na ɗauki nauyinsu, kuma dukkansu gaba ɗaya suna makarantun kuɗi. Ina biya musu 10,000, 11,000 kowanne a tam, har suka kammala. Wane yana da ‘ya'ya guda takwas, guda tara, su ma suna makarantar kuɗi, ana biya musu. Wane haka, wane haka, wane haka. A gida uku kawai akwai yara 50, duk ana biya musu. 10,000 10,000 so 50, nawa ne? Nawa ne? 500,000. Haka ne ko ba haka ba? 500,000. A cikin tam ɗaya, a cikin gida uku ko gida huɗu ko gida guda biyar, mun iya fidda sosin 500,000 muka je muka bayar. Sai ga wani makwabcinmu nan sai ya bar duniya, ya bar ‘ya'ya guda biyar. Sai muka waye gari muka ce mu dukkanmu da muke ɗaukan ‘ya'ya 50 ɗin nan, wai ‘ya'ya guda biyar na makwabcinmu sun gagare mu ɗauka. In muna da kunya ma gaya wa Allah wannan magana ran tashin alkiyama. Ma cewa Allah ran tashin alkiyama, "Ya Allah, kai ka ɗauki ran babansu, ka bar mana ‘ya'ya guda biyar, mun ɗauki nauyin ‘ya'ya guda 50, guda 60, guda 100 a gidaje wajen guda 10, amma wa'annan guda biyar ɗin ko guda 10 mun kasa ɗaukar nauyinsu." Wannan da wani Hausan za mu gaya Allah wannan magana?
To wannan fa in baban ma ya bar duniya kenan, suna nan a raye. Wancan idan makwabcin na munana maka ma kenan, aka ce kai kar ka munana masa, kai ka kyautata masa. Haka ne ko ba ka ba? Kyautata masa. In ya ma ba daidai ba kamar afuwa, kar ba daidansa ba da ya ma ya sanya kana da ikon ka taimaka wa gidansa, ka ɗauki nauyin gidansa daidai gwargwado, ko da na abincin da za su ci ne ranar buɗe bakin Ramadana ko kuma a safot ɗin Ramadana, ɗa kwana ɗaya ko kwana biyu, kana da ikon ka yi wannan. Amma saboda wai ya ma mugun hali, kaga ya dace ka yi wa gidansa azaba. Su sauran me suka ma? Wani laifi suka ma? Da matansa da ‘'ya'yansa su me suka ma na laifi da za ka masa, za ka yi wa ‘'ya'yansa azaba, ka yi wa matansa azaba saboda shi kaɗai? Saboda ne ashe wannan ɗaukan laifin wani? Mu zama masu afuwa musamman tsakaninmu da makwabtanmu, mu zama masu kau da kai, mu zama masu yafiya. Mutum ne ya fa zo gurin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ba maganan ma makwabcinsa ba ne, daga ƙauye ya shigo cikin gari. Da ya zo gurin ɗan abunan ɗan wansa, sai ga shi wannan ɗan wa nasa yana da fada a gurin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, mahaddacin Qur'ani ne, faqihi ne, masanin hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma saurayi ne. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa sai ga da sai shi wannan mutane mazaunin karkara yake neman a bashi dama su yi ido huɗu da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Shi wannan dan baffa ko kuma dan wana nasa ya nemi dama, ya nemi izini gurin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce bismillah, a shigo da shi. Ana shigowa da wannan mazaunin ƙauye, sai hau Sayyidina Umar da zagi, ya haushi da cin mutunci da miyagun maganganu iri-iri daban-daban ya zuzzuba wa Sayyidina Umar a fada. Sayyidina Umar fa, Allah ya kara masa yadda, har yayi nufin zai damƙe shi, zai masa kamun kajin kuku. A daidai wannan lokacin shi wannan da ya shigo da shi ba cewa ya Sayyidina Umar ka yi haƙuri ba, a'a, sai ya biyo shi kan ayoyi kai tsaye, ya ce ya amiral muminina, Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, Allah ce khudhul afwa wa amur, na'am.
خذ العفو وأمر بالمعروف.
Wa amur bil urfi wa a'rid anil jahil.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Innahu sami'un alim.
إنه سميع عليم.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam khudhul afwa, in an ma ba daidai ba ka yafi, ka zama mai afwa, wa amur bil urfi, kuma bayan wannan kai umarni da abin da ya dace, wa a'rid al jahili, duk wanda ya ma wauta ka kauda kai daga wautansa. Kar mutum ya ma wauta kai ma ka zama ka masa wauta. To yanzu kenan an samu wawaye guda biyu. A ita ka'idar rayuwa, ina ganin Dr. Jamil Muhammad Jamil Sadis, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau, wani saurayi ne mai albarka wanda ke cikin Zaria. Ina cewa yana daga cikin abin da ke damun mutumin da ya nemi ku yi faɗa, ka gwada masa kai ba ruwan ba ka da time din wannan, ba ka da lokacin wannan. In ya zo ta nan gurin ya hauka da faɗa da zage-zage, ka kauda kai ka koma ka mai da kanka ta dama, kai kaman ma baka san an yi ruwansa ba ta wannan gurin. In ya sake juyowa ta dama, da ni kake ne, Allah kai haƙuri, ka bari sai daga baya mai wannan magana. In makwabcinka ne ya zama mugu, ya zama kaza da kaza da kaza, ka gwada masa kai mugunta ba ɗabi'ar ka bace, iyayenka ba su koya ma mugunta ba, abinda suka koya maka shine in an ma mugunta kai kai alkhairi. Wallahi tallahi Allah ba zai gushe ba yana taimakon ka akan makwabcinka, yana ma mugunta kana masa alkhairi, bai ankara ba zai ga ka sha gabansa wallahi. Saboda haka Allah ya ce wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai, ka kauda kai daga masu wauta. To fa amma shedan ba zai iya barin ka ba.
Ba zai barka ba. Ya kamar yadda ya faru ga wani a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sun samu rigima da wani, wancan din ya dinga auna masa maganganu, miyagun maganganu masu ƙarfin gaske, shi kuma wannan ya kasa ramawa, sai kumburi yake yi, jijiyoyin wayansa sai tashi suke ta yi. A sake auna masa, ya bai rama wancan ba an ƙara auna masa, bai rama wancan ba an ƙara auna masa. Ma'aiki da ya hange sallallahu alaihi wasallam ce, na san wata kalma guda ɗaya da ya faɗe ta da magana ta ƙare. Aka ce menene wa? Ya ce da ya yi isti'aza, ya ta yi isti'aza, Allah ta'ala zai kori iblis din. Idan aka zo aka gaya masa, ya ce ya zai zage ni kuma ku ce yin a'udhu billahi. Kaga shaidan ya ki yadda ya bari, saboda ya san tabbas in da ya bi wannan umarnin za a warware matsalar. Wata kalma ta babban malami a Sheikh Muhammad bin Salim al-Baihani rahmatullahi alaihi a cikin littafin Futuhatul Rabbaniya bil Khutb wal Ma'id al-Qur'aniyya yake cewa alaysa min al-ar, shin baya daga cikin abun kunya? Eh, lalle ko lalle yana daga cikin abun kunya tabbas. Na'am. Yace alaysa min al'ar, shin baya daga cikin abun kunya da ke faruwa tsakanin musulmi da musulmi, makwabci da makwabci, mutum ya yayimi makwabcinsa katanga ɗaya ya kai shi kotu. Ya ce akan me? Ya ce akan majara bainan nisa'i wa nisa wa majara bainan sibiyan, akan abin da ya faru tsakanin mace da mace, gulmamakin mata kawai shikenan, da kaji magana kawai sai ka yayi makwabcin ka kai shi kotu. Da rigima da ke tsakanin yara da yara, yaro da yaro, wani yaron ya ciji wannan ko ya ciji kunnensa, sai ka kai shi, sai ka kai babansa kotu. Dan Allah wannan babun kunya ba ne? Babun kunya ba ne? Lokacin da ake ɗaukar lauyoyi a kotu, yaran mazan kuma gindin bishiya su biyu suna wasa. Lokacin da ke jiran sai an ɗaura babansa a kotu, shi kuma yana fita da abincin da ka saya masa a gida, masan da ka saya masa, yana neman wannan abokin nasa da suka yi rigima da zai cije shi zai ci, ko kuma kuna can kuna ta kotu kuna surutan banza da wofi. Abin da ya sa ka ga yara a wancan lokaci suka zama jarumai, saboda sun yi mu'amala da 'ya'yan makwabtansu, kuma ba a damu da wane yaron kwashuwa ne, wane yaron kwashuwa ne, wannan normal ne, haka za su taso, wane ciji wane, wane yaron kwashuwa ne, ya kaka kai wane hadda cizo kuma da Allah ka bari. Abin da kawai suke cewa shine idan an cije shi sai a ce kai ma ka rama, in ya cije ka ka rama, in ya rama zai sake? Zai sake? Ba zai sake ba. Sa'ansa ya dake shi ya dawo gida, ba magana a je kotu ba ne dan me yasa ya dake shi, a'a, sai dai in wanda ya fi shi girma da yawa ne ya dake shi, to sai a ce kai bai kamata ba ka ci zali. Amma sa'ansa ya buge shi, abin da muke kawai sai a ce koma, in ya sake ka tsaya ka kare kanka. Daga nan sai ya zama jarumi. Amma ya zama alan kosa, aka ce ga kwai, ya ce an dafa ni, aka ce an dafa, aka ce ya ce an ɓare, an ɓare, to yanzu yana son a ɗan tattaɓa a ɗan laushi-laushi, alan ƙosa kenan. To lokacin da zaka bar duniya sai ya zama sabo a duniya. Saboda haka abun kunya ne irin abin da ke faruwa tsakanin makwabci da makwabci, abun kunya na ƙarshe akan abin da ya shafi hanyar ruwa, wannan sai ga an tafi kotu. Kai haƙuri, duniyar nawa take? In ka ji ba za ka iya ba, nemi gida a wani gu ka saya ka bar masa wannan gidan, ka bar nan gurin. Amma ka tafi kotu da makwabcinka, a ji ana magana kan rariya ta ruwa ake rigima. Wani sa'i ka ji an gadar da gaban a tsakani.
To kaga wannan makwabci kenan ma da ya zama bai da sanin ya kamata. Ake maganan ga yanda ake bukatan kai ka bi shi, ka zauna da shi. Ina ga makwabcinka wanda ke lafiya lafiya? Ina ga makwabcinka wanda kuke lafiya lafiya? Aya su kutum cikin Alkur'ani mai girma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya magana kan hakkoki guda 10. A cikin hakkoki guda 10 nan, hakki ɗaya ne nasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, shine magana na farko. Amma sai da ya magana makwabci, kowa hakki ɗaya aka bashi a cikin ayar, amma makwabci hakki biyu aka bashi. Allah ce wa abudullahi la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانهم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ta'ala ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah ya ku jama'a, wala tushriku bihi shay'a, kar ku tarayya da Allah da komi, wa bil walidaini ihsana, a kyautatawa iyaye inji Allah, wa bidhil qurba, a kyautatawa ainihin dangi, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, sai ya ce wal jari dhil qurba, da makwabci makusanci. Makwabcinka ne kuma makusancinka ne. Wal jarul junubi, da makwabci suka ce na ɗan lokaci, wasu suka ce ɗan lokaci, wasu kuma suka ce makwabci wanda ya fi kowa kusa da kai. Shi yasa Malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ce da ya ce wal jarul junubi ɗin nan ya shafi mace da mijinta, babu makwabtakan da ya wuce wannan girma. Jari zul qurba, makwabci makusanci, akwai maƙwabtaka, akwai dangantaka, akwai makwabtaka, akwai addini, akwai kuma dangantaka. Babu wanda wani lokaci nakan tausaya musu saboda hatsarin da suke shiga ciki kamar wanda suke gidan gado so da yawa. Za ka sami su kai wurin 7, 8 a gidan, dukkansu sun fito ne daga tsatso ɗaya, daga mahaifa ɗaya, ko daga ainihin spinal cord guda ɗaya suka fito. Wani lokaci za ka samu sun fito ne daga tsatso ɗaya na mahaifi ɗaya, kuma mahaifa ɗaya ce ta ajiye su. Amma a ce maka an shafa shekara 3 zuwa shekara 4 ba a magana da juna. Ga dangantaka, ga makwabtaka, ba a magana da juna. Ba a koda magana da juna. In an gama wata mata daga cikin mata tana magana da wata, sai ya kira shi ɗaki ya ce baki san me ke tsakaninmu, me ke tsakaninka da shi, me ke tsakaninka da shi? Da haka ke jin cewa zaka iya fuskantar Allah ran tashin alkiyama, ka cewa Allah kana gaba da ɗan uwanka ne, makwabcinka ne, kuna rigima da shi. Zaka cewa Allah saboda rigimar ku da ke tsakaninka da shi, mecece rigimar, me aka ma? Duk abun da suka ma, duk abun da suka ma sun kai, ya kai abun da suka aka yi wa Annabi Yusuf. ‘Yan uwansa ne, makwabtansa ne, tsatsansu ɗaya, amma suka wula shi cikin rijiya. Kai waye ma wannan? Amma ran da ya samu dama a kansu, ya samu dukiya a kansu, ya samu matsayi a kansu, ya zama shine oga a kansu, ya zama sai ya ba su ma sannan su ci, sai ya aje wancan maganan gaban baki ɗaya da yake ba su bayani, ya ce musu izhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Abin da ya ce musu kenan, ya ce musu in kun koma garuruwanku, in kun koma gida, wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku ɗebo dukkan iyalanku gaba ɗaya ku zo min cikin gari da su, ina da ƙarfin ɗaukan nauyinku. To kaga abin da ake yi kenan wa dangi, makwabta. Amma a waye gari ya zama da kai da iyalanka ne kaɗai za ku ci, makwabtanka suna jin ƙanshin abin, Sai dai su yi haƙuri su haɗe yawo. Wani lokaci a cikin babban gida ga makwabci da makwabci, kana da ikon ka ba su abin da ya kamata ka ba su, amma ka kau da kai. Haba. Abin da shi Malam Muhammad bin Salim al-Baihani, Allah gafarta masa, ke cewa: arun alayka ayyuhal muslim an tabita takhiman shab'an wa jaruka tsawin ju'an. Yace abun kunya ne a gare ka, ya kai musulmi, ka kwana kana cike da cikinka, ga abinci nan ka ajiye, ka gama budget din har ƙarshen Ramadana, baka da matsala da buɗe baki da safur, baka da matsala, har ma da wasu extras, amma wa jaruka tsawin ju'an, makwabcinka yana cikin birgima da yunwa, ya rasa ya za a yi, yana tunanin a wannan ran da za aka fara Ramadana da me zai yi safur. Wa arun alaika, ya ce abun kunya ne a gare ka, an talbasa jilladin wa tabkhala bima ablaita min thiyabika ala uratil jiran. Abun kunya ne a gare ka ka sa sabbin tufafi kuma kana rowan abun da ya sauran tufafinka, ga makwabtanka suna fama da matsala na ya za su sa tufafi. Kana ganin dan makwabcinka na kai kawo, tufafin da ke jikinsa ga yanda yake, ran juma'a ma in ya sa tufafin zuwa juma'a, wanda shine na ganin sarki ko gwamna din baki ɗaya, ka ga yanda tufafin yake a jikinsa. Wa arun alayka an tatamatta'a bit tayyibati min al mashmumi min mashmumin wa mat'umin wa jiranuka yashtahuna al izama wa kasar at-ta'am. Yace wa arun alayka, abun kunya ne a gare ka, an tatamatta'a bit tayyibat, ka ji daɗi da abubuwan jin daɗi iri-iri. Wani in aka zo fa support ɗin nan ko kuma aka zo buɗe baki, in ka ga abin da aka tara masa kawai a gabansa sai ka sha mamaki. Kaga ana ta gashe-gashe iri-iri da soye iri-iri da wayewa. Duk wannan ba cewa muka yi kun yi laifi ba, amma dai mutum ya yi irin wannan, ku duk ya cika anguwa da ƙanshi baki ɗaya, ga makwabcinsa nan na fama da ya za a yi samu gabza. Gabza ya haɗa da kuka, ya haɗa da ruwa kawai su zama three alive, ya tura su wuce. Ya ta ina ma zai samu wannan, ya za a iya samu wannan? Kai ka cika cikinka da wa'annan kayan ciye-ciye iri-iri. In gari ya waye kawai sai dai su ga an sharo kasusuwan kaji da kasusuwan waye da waye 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 da taliya da waye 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 west, an zo an zuba a waje. A Ramadanan ma ba za mu tausayawa makwabtanmu ba. Saboda haka mutum ya waye gari gina cin ya sha shawaima iri-iri da kayan abinci iri-iri. Wa anta ta'alam, ga abin da manzon Allah yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisin ingantacce, yake cewa: ala la tahqiranna jaratun li jaratiha walau fi salashatin. Ya ku jama'a, kar wata makwabciya ta rena abin da za ta baiwa makwabciyanta, ko da daidai da kofatan tinkiya ne. Me a jikin kofatan tinkiya? Amma in dai ana dan buƙata, an dan nemo, aka dan yi dan ganda da sauran wasu abubuwa, ai haƙuri mana. Lokacin da kanshi ya dan kai kawo tsakani ɗin nan, to gun da kanshi ya kai kawo ɗin nan, da Allah kar a musu rowa. A dan zuba da dan yawa, a dan samu su. Ga abin da yake cewa Abu Dharr Ghifari, Allah ya kara masa yadda, wa annahu qala li Abi Dharr radiyallahu anhu: ya Aba Dharr, idza tabakhta marqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahhad jiranaka. Yace ya kai Abu Dharr Ghifari, idan ka dafa, idan aka soya, idan aka gasa wani abun kwaɗayi, wani abun kwaɗayi, to a ɗan yawaita ruwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya magana wallahi. Babu shakka manzon Allah manzon Allah ne. Bai ce a yawaita naman ba, dan ba lallai ba tattalin arziki ya ba da daman a yawaita naman, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ce a yawaita ruwa, ruwa kan ba gashi nan ba. Ya ce a yawaita ruwan. Ya ce wata ahad jiranaka, a ɗan baiwa makwabta. Idan su iyaye a cikin makwabta sun fi ƙarfin a ɗan basu, a basu ruwan miya babu tsoka da yawa, to ai sai a bawa yara. Ya a ɗan zuba ruwan ko da tsoka ɗaya ne ko biyu a zuba, a saya wa yara biredi, a ce gashi kai wa abokinka wani. Wata ahad jiranaka. Kar mu wa makwabtan mu rowa.
Mu ba su yanda muke da shi za mu ci mai kyau, to mu ba su su ma masu kyau su ci. Mu ba su mai kyau su ci su sha. A Ramadana Allah na ba da lada wajen ciyarwa sama duk inda ke tsammani. Mu fara da makwabtanmu. Samun nagartarmu ta yi kyau, har nagartarmu ta sa a ba mu aljanna, sai mun ba da, mun bayar daga abin da mu ma in an ba mu mun san ba a bata mana ba. Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Abinda Allah ta'ala take nan, lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun dacewa da cikakkiyar nagarta irin nagartar da za ta ba ku aljanna ba, duk sallanku, duk azuminku, duk wa'annan, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so, kuna so ku ɗauka ku bayar, in ji Allah. Irin abin da in an ba ku kuma an kun san ba muku ba wulaƙanta ku ba, to sai kun ciyar daga wannan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kun bayar daga wannan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa inna Allaha bihi alim, Allah ya san kun yi, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san kun yi, in ji Allah. In za ku ciyar, ku ba wa makwabtanku mai kyau, ku ba wasu nagartattu. A cikin suratul Baqara ne ko idan ba a manta da ni ba, can cikin kafin ka isa kan boda, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما رزقناكم.
Ma anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard.
أنفقوا من طيبات
Ma kasabtum wa mimma
ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله سميع عليم.
minhu tunfiquna. To Allah ce maka ina jin ka dan yi abun nan ko. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, anfiqu, ku ciyar, min tayyibati ma kasabtum, daga tsarkaka na farko halal din da kuka samu, wanda kuka yi da ƙarfin ku, inji Allah. Bayan wannan kuma wanda ya zan mai kyau, nagartaccen mai kyau, lafiyayye din, tufafin da yake mai kyau din zaka iya sawa ka fita ko ina, to ka iya jin zaka iya ɗauka ka ba makwabcinka. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, ku ciyar daga abin da muka fitar muku daga ƙasa, inji Allah. Wala tayammamul khabitha minhu, kar ku gauraya mummuna daga cikin su, tunfiquna, ya zan shi za ku ciyar, ya zan kun ɗauko abin da ku in an ba ku ba kwa so, in ku ne ma kuka je nemowa ba za ku ɗauko wannan ku zo ku ciyar da gidanku ba, ku ce wai wannan ne za ku bai wa makwabta. Kar ai hakan, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau kana samun wani lokaci mutum zai samo shinkafa, in ya samo mai kyau to sai ce wannan na gidansa ne, amma in aka samu wanda ke haɗe da duwatsu a ciki to sai tunanin da wannan zai ciyar. Sai ba a haka. In ma za ka ciyar da wannan to ka bayar a yau wannan aiki yadda ya kamata sosai, nagartaccen aiki sosai, a tsatsaɓe, ka biya kuɗi a cire duwatsun da ke ciki, a cire komai da komai, a gyara shi yadda ya kamata, sannan ka bayar. Ba kwa samun aljanna sai kun bayar daga abin da kuma kuke so, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa inna Allaha bihi alim, Allah ya sani, in ji Allah. Duk abin da kuka bayar Allah ya sani. In ka bayar da abin da ya dace Allah ya sani, in ka ki ba da abin da ya dace Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Yace kaifa yaliqu bika ayyuhal muslimu an tuqima fi baitika al-afrah wa fil baiti alladhi bi izaika ma'atimul maut wal atrah. Mala ya ce kaifa yaliqu bika, ta yaya zai dace da kai ayyuhal muslim, ya kai musulmi, an tuqima fi baitika, ka tsaya a cikin gidanka, al afrah, kana farin ciki, kana munna, ga wancan ka ajiye, ga wancan ka ajiye, ga wancan ka ajiye na abin da zaka ci.
Amma wa fil baitil ladhi bi izaika, amma a gidan da ke kallon gidanka akwai ma'atimul maut, wanda kawai yunwa ta da ke shi ma yana magagi kamar zai mutu saboda tsaban ya sha yunwa. Wal atra, ya rasa ina zai sa kansa. Ta yaya zaka ji daɗi kai ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, alhali a makwabcinka ana fama da yunwa? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa khairul ashab inda Allah ta'ala khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi. Khairul ashab, a cikin abokanai wani aboki ne yafi alkhairi a gurin Allah? Shine khairuhum li sahibihi, wanda yafi alkhairi wa abokinsa. A cikin abokanai, kar ka zama kai kullun hannunka a ƙasa yake cikin abokanai. A'a, yi ƙoƙari kai ma a daga gwagwarmaya da kai wajen ganin cewa hannunka na sama wajen ajiyewa, wajen bayarwa. Ka san wani shi ko tafiya aka yi, in ya ga wasu suna ɗaukar nauyin abincin shi kenan, shi sai ya shiru. Ba haka ake ba, daraja da mutunci bai gwada haka ba, bai gwada haka ba. Wanda daga cikin magabata yake cewa yana daga cikin abin da ni nake jin daɗi a cikin rayuwata, in an je gurin cin abinci bana fara sa hannu, kuma bana yadda abin na ƙarshe. Ka yi ƙoƙari a ko'ina aka je ka zama kai ma karimi ne. Kun yi tafiya, kun tsaya a wani gu, wani ya ɗauki nauyi, to in an je wani gu ka je ka biya, ko da na mutane guda biyu ne ko guda uku, ka je ka biya, ka zo ka ce musu na fa na biya na mutane guda uku. Kar ka bari kai kawai a ta samun lada a kanka, kai baka samun ladan wasu. Sai ya ce wa khairul jiran, a cikin makwabta kuma wanda ya fi kowanne alkhairi inda Allah ta'ala a gurin Allah, khairuhum li jarihi, wanda ya fi alkhairi wa makwabcinsa, wanda ya fi alkhairi wa makwabcinsa. Kai ƙoƙari ko ruwa ne ya zan ka sanya musu, kana da ikon ka tona musu bohol, tona musu, tona musu. Nawa ne bohol gaba ɗayan ta yanzu? 500,000 watakila, haka ne ko ba ka ba? Kana da ikon ka tona musu, ka tona musu, su riƙa samun ruwa. Gashi na mun doshi zafi ne, haka ne ko ba ka ba? Gashi za a shiga Ramadana ne. Mutumin da ya tona rijiya a gidansa ake ɗiban ruwa a gidansa, Allah kaɗai ya san abin da yake samu a ɗiban ruwan da ake a gidansa. Yayin da ka zo ka samu su bohol, kowa ya zo ya ɗiba, kowa ya zo ya ɗiba, tsuntsaye su sha, dabbobi su sha, kowa da kowa ya zo ya sha. Allah kaɗai ya san me zai baka akan wannan. To bari kuma gashi za a shiga Ramadana ne. Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta wakilce mu wajen tambayar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa a cikin makwabta kan gashi ina da makwabta, abin da ke hannuna bai kai in ba wa gabar da yamma, kudu da arewa cikin makwabtana ba, to wa ya fi cancanta in taimakawa a lokacin? Hadisin al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa ila aqrabi ila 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 aqrabu ila aqrabihi ma minki baban, wanda ya fi kusa da ke, kofan gidanka, in aka kalli na dama ko na hagu ko na wanne ne takun ke ya fi kusa, to shi ya fi cancanta a fara da shi. Kana samun wasu mutane kamar yadda malam ya faɗi a nan gurin, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce ba'dun nas la yubali bi ghairihi idza tammat lahu rahatuhu. Akwai wasu mutanen da ya zamana shi ba damuwarsa bace in dai shi ya samu biyan bukatansa, in zai iya ɗauko katon janareta ya cikawa duk anguwan kunne ya ba gidansa kaɗai wuta, to bai damu ba. Kowa in ka ga dama ka yi bacci, maga dama kar ka yi bacci, wannan ba damuwarsa bace. Za su je gaban Allah tashin alkiyama, lokaci guda ka hana su bacci saboda kai kaɗai ka huta. Wala yahummuhu an yakuna ibadullahi kulluhum saqitina alaihi, ba damuwarsa bace ma wai duk a ce wai kowa na fushi da shi.
Ai ji maka wato ni na ruwana da mutane, ina ruwana da su, ina ruwanka da su, ka dame su, ka cika musu kunne. Da ka cika musu kunne kuma baka yi musu abin da ya kamata ba, ya ba za su yi fushi da kai ba? Wai wa ni fa ina rayuwa ne fa na no man's business. Ƙarya ne, ba no man's business, ka dame su. Me no man's business? Ka cika musu kunne, ka ta musu da hankali, ka hana su sake, sannan ka ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Wani yakan buɗe rediyo ne ya cika kunnen anguwan gaba ɗaya da rediyo. Ko ƙur'ani ka sa, ka zalunce su, bare ka sa wani abu daban. Saboda haka za ga mutane suna da wannan matsalar cewa ai shi baya shiga cikin harkokin mutane, babu ruwansa kawai, in ya zo sai ya shiga cikin gida kawai, sai ya shiga kaza. Sai wannan kansa mummunan ɗabi'a ce. Wannan kanta ɗabi'a ce mummuna. Ba cewa aka yi ka zama su ba, a'a, a gaisa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum assalamu, wa alaikum assalamu. Ya kwana biyu ban gankan wani, ya aka yi? Shikenan, in akwai abin da zaka yi taimaka masa da ka taimaka masa, in babu shikenan, magana ta riga ta kare. An zo Ramadana, an gon ko wataƙila kana da ikon kai wasu abubuwa, wataƙila baka saba da su yadda ya kamata ba. Ai san ko da ladanin masallacin angon ko limamin masallacin angon ku, da Allah ina son a samu mun ko da sunayen mutane guda biyar ko shida a cikin ƴan anguwan nan makwabtanmu, wanda ke ganin cewa zan iya yin wasu, zan iya ba su wani abu na abinci. Mu yi ƙoƙari mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi annabi in Ramadana ya shigo, ciyarwa yake ta dama da hagu. Makwabtansa waɗanda ba sa da shi, ba sa iya ainihin sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda yake kyauta a cikin Ramadana. Kuma gashi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Yanda ake neman mai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sallah da wajen azumi da wajen hajji, to haka ke neman mai koyi da shi wajen mu'amalar mu da mutane. Wajen mu'amalar mu da mutane. Saboda haka wajen mu'amalar mu da mutane akwai makwabta. Lalle mu yi ƙoƙari makwabtakan mu yayi kyau, mu inganta makwabtakan mu musamman a cikin Ramadan. Duk wanda ka san cikin makwabtanka kun bata da shi, yi ƙoƙari Ramadan na shigowa ku gyara. Da matsalar da za a samu musamman in musulmi ne, za a dakatar da azumin naku ne, ka gama duk san ranar nan, amma an ajiye azumin, ba za a warware ba sai ran da kuka daidaita. Akwai wanda suna gida ɗaya fa, gida ɗaya suke, uwa ɗaya uba ɗaya, amma an shafa shekara 5 suna azumi, duk azumin suna ajiye tukunna. Sun je ƙiyamun laili duk an tara su, sallan azahar da la'asar duk suna tare suna ajiye a gurin Allah. Ba a sa a cikin original document ba tukunna, sai sun daidaita. Wallahu a'lam. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Kuma mu kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Yan uwa, wannan shine ƙarshen.